Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Hakan ya biyo bayan shawarar da Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta bayar na cewa ya kamata duk ƙasashen Afirka su kafa kwamiti don kawo ƙarshen zazzaɓin cizon sauro da ke barazana ga rayuwar yara, musamman 'yan ƙasa da shekara 5 da mata masu juna biyu. Shugaba Buhari ya ce ya zaɓi Alhaji Aliko Dangote ne a matsayin shugaban kwamitin duba da irin gudunmawa, nasarori da kuma tallafawa ayyuka daban-daban da suka shafi kiwon lafiya kamar cutar polio da kuma ƙarfafa tsarin kiwon lafiya a matakin farko. Buhari, wanda ya nuna damuwa game da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 2021 da ke nuna cewa kashi 27 cikin 100 na al'ummar ƙasar na fama da zazzaɓin cizon sauro, yayin da ƙasar ke da kashi 32 cikin 100 na yawan masu mutuwa sakamakon cutar a faɗin duniya. Shugaban ya ce kawo ƙarshen zazzaɓin cizon sauro a ƙasar zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da kimanin naira biliyan 687 a shekarar 2022 da kuma naira tiriliyan 2 zuwa shekarar 2030. Jami'i a hukumar yaƙi da zazzaɓin cizon sauro ta ƙasa, Dr. Jamilu Ibrahim Nikau, ya yi ƙarin bayani game da ayyukan kwamitin.
A wannan kwamitin za ta ba da shawarwari a Najeriya inda za a samu kuɗin da za a nasarar da aka samu wajen yaƙin da zazzaɓin cizon sauro a shekarun da suka gabata ta ɗore, kuma ta ba da shawara yadda za a samu sabbin dabarun da zai zasa a kau da tan malaria gaba ɗaya daga ƙasa.
Daraktan tsare-tsare, bincike da ƙididdiga na hukumar lafiya matakin farko a Abuja, Dr. Abdullahi Bulama Garba, ya ce sai mutane sun ba da haɗin kai don kawo ƙarshen cutar.
Yawancin matakan da za a ɗauka ma na malaria ɗin, za ga matakai ne wanda mutum da ɗauka ɗaiɗaiku, ko kuma za a ɗauka matakin wato kamar gida ko kuma a ce community. Musamman lokacin damunan nan, za ki ga wurare akwai magudanan ruwa haka a toshe, kan ga za a samu ruwa a kwance. To ita malaria, muddin za a samu ruwa a kwance ba tare da yana gudana ba, to lalle lalle a Afirka ne za a samu malaria a wannan wuri. Kuma ga hali na zafi wanda yake yana ba wato malaria damar, ko kuma cututtukan da ƙwayoyin cututtukan malaria ko kuma sauran da yake yaɗa cututtukan malaria, yana ba su daman yaɗuwa a cikin gaggawa. Na farko dai shine jama'a su fahimce ta akwai ta. Kowa riga dama ya san illarta, saboda haka jama'a su ba da haɗin kai a wajen kula da ainihin muhalli. Ba za a ce komai hukuma ce za ta yi.
A nasa ɓangaren, babban jami'in kiwon lafiya Dr. Hassan Shu'aibu ya ce kafa kwamitin abu ne mai kyau tare da fatan al'ummar Najeriya za su amfana da mataki.
Wannan council ya zama ya amfani 'yan Najeriya, kuma ya yi amfani da duk wani structure da muke da shi na wurin magance ciwon zazzaɓin cizon sauro. To muna fatan wannan kwamiti da aka nada za su zama ido ma gwamnati, kuma sannan za su zo su tallafa wa al'umma, su yi amfani da madafai na iko na gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi da kuma gwamnatin tarayya da ma'aikatan lafiya gaba ɗaya da kuma wasu daga cikin wanda suke ba da tallafi a makasashe, musamman Najeriya. Muna fatan wannan abu hanya ce da za ta bi mai ɓullewa, kuma muna fata ba zai zama kawai magana ce ta policy statement na gwamnati ce ta yi kaza kuma a koma gidan jiya ba.
Idan za a iya tunawa, a farkon watan Mayun wannan shekarar ne ƙasar ta ce tana shirin karɓar allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro nan ba da jimawa ba. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.